Allah ya ji kansa, malami ne a Jami'ar Bayero, kuma digirinsa na farko da na biyu ya yi bincike ne akan Shehu Abubakar. Yana cewa an haifi Maulana Shehu Abubakar Atiku a shekara ta 1909. Haka ya kawo a cikin littafinsa Hadiyatul Ahbabi a Sheikh Abubakar Atiku wa Diwanuhu Hadiyatul Ahbabi wal Kullani. Za mu yi magana akan littafin nan gaba insha Allah. To shi abin da ya kawo kenan a cikin tarihi ke cewa an haife shi shekara ta 1909. Amma shi Malam Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa, a cikin littafinsa da ya yi wanda ya kira shi a Manzumatul Al-Futuhatul Wududiyya fi sharhi Kafiyatul Atiqiyya, wata waƙa ce Shehu Atiku ya yi ta, kafiya ce waƙa. To Malam Nasiru Kabara sai ya ɗauke ta ya yi mata sharhi. To kamun ya mata sharhin ya kawo tarjumar shehi radiyallahu ta'ala anhu dan kaɗan a ciki, bai kai shafi guda ba. Littafin yana nan har yanzu, makhtuti ne, ba a buga shi ba. A ciki yana cewa an haifi Shehu Abubakar Atiku a wajajen shekarar 1911. A wajajen, kaga bai kulle ba kenan ko, cewa a wajajen, da Larabci cewa hawalai sanat al tusmiya wahida ashar, shekara ta 1911. Haka Malam Nasir Kabara ya faɗa a cikin wannan littafi nasa. To amma wata majiya daga Sarkin Katsina wanda suka rayu tare da Shehu Atiku radiyallahu anhu, wato Alhaji Usman na Gwaggo. Shi Alhaji Usman na Gwaggo nan shi da bakinsa ne yake cewa lokacin da wasu daga cikin 'ya'yan shehi suka je suka gaishe, ya ka kai musu, ai wannan 'ya'yan Shehu Atiku ne. Sai ce a'a, ai Malam Atiku tare muka taso tare da shi, tsakanina da shi babu nisa. Shi kuma an haife shi a shekara ta 1009 a da huɗu, afwan, shekara ta 1004. To saboda haka sai waɗansu masu tarihi suke cewa an haifi shehi a wannan lokaci. To idan ka haɗa waɗannan zantuttuka guda uku gabaki ɗaya, za ka iya cewa an haifi shehi ne tsakanin shekara ta 1004 zuwa shekara ta 1011. Wato ko dai ka ce shehi ya rayu shekara 60 zuwa shekara 60 da shekara 70. Wannan shi ne abin da yake a rubuce, kuma shi ne abin da halifansa Alhaji Muhammadu Tuhani ya tabbatar da shi. Shehi ya yi rubutu kuma ya yi tarjamar malamai da yawa na gida da na waje a cikin littafinsa Alfaidul Hami'i fi tarjamati ahli sirrul jami'i. Ya kawo tarjamar malamai da dama, amma shi bai kawo tarjamarsa ba, bai rubuta tarjamarsa. Wannan shi ne dalilin da yasa aka ta samun kai komo wurin samun haƙiƙanin lokacin haihuwarsa. Ya rubuta tarjamarsa kusan ƙarshen rayuwarsa, amma shi ma bai sa kwanan wata ba. Lokacin da wani amininsa a Shek Hafizul Masari, mutumin Misra ne, amma shi ma asalinsa mutumin Tunis ne, zama ne ya kai shi Misra har ya zama na Almasari. A Shek Muhammadu Hafizul Masari bai jima da rasuwa ba, domin Halifa Alhaji Tahamu ya tabbatar min da cewa lokacin da suna karatu a Misra suna zuwa gidansa su yi wazifa su gaisa. Sannan almajirin Shehu Atiku radiyallahu ta'ala, Malam Musa Alƙahira, mutumin Nijar, shi ne ya zama jakada tsakanin Shehu Atiku da shi Shehu Muhammadu Hafiz Masari. To Shehu Muhammadu Hafiz Masari ɗin nan da ya ga rubuce-rubucen shehi, sai yake cewa ka rubuto min tarjamar ka. Ya nemi cewa Shehu Atiku ya rubuto masa tarjamarsa, kuma haka aka yi. Shehu Atiku ya rubuta masa tarjamarsa, sai dai kashi a cikin tarjamar da ya faɗa bai ce ga ran da aka haife ni, kawai sai an haife ni a Katsina, na rayu a Kano, na yi karatu a Kano, ga malamai na, ga wanda ya bani dariƙa, ga inda na tarbiyya, duk ya ambaci waɗannan abubuwan da rubuce-rubucen, amma bai rubuta ran da aka haife shi da watan da aka haife shi da shekarar da aka haife shi. Wannan shi ne yasa ake ta tija a cikin wannan, amma insha Allah za a ci gaba da bincike kuma za a samu wannan lamari insha Allah. Wannan akan haihuwarsa. To Magana akan rayuwarsa radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda muka ambata, Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu ya rayu a, an haife shi a Katsina, amma ya rayu a Kano a wajen shaƙiƙiyarsa, a shaƙiƙiyar kakarsa Malama Rahama, wanda aka fi sani da Yaya Babba, yar Malam Abdul Malik. A hannun ya rayu, kuma a hannun ya zauna ya karatun Qur'ani har ya sauka a makarantar mijinta wadda take Dandali. Har yanzu wannan makarantar tana nan, domin bayan wafatin shi Malam Sama'ila Dan Fanna, ƴaƴansa sun ci gaba da riƙewa, jikoki sun maye. Har yanzu nan idan ka je, ana nan ana karatu a wannan makaranta mai albarka. Kuma ya rayu tare da marigayi Sarkin Katsina, wato rayuwarsa ta yarinta kenan, wanda muka ambata, Alhaji Usmanu na Gogo. Ita wannan Yaya Babba ta nuna masa ƙauna, shi ma kuma ya nuna mata ƙauna sosai, domin a ƙarshen rayuwarsa, a rayuwarta ma a gidansa ta zauna. Kuma a lokacin da ta yi wafati a shekara ta 1972, 1972, shi wani Shehu Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shi ya binne ta, shi ya mata sutura, aka kai ta makabarta kuma aka binne ta. Shi Maulana Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu ya yi hajjinsa ta farko a shekara ta 1951 tare da malaminsa Malam Abdullahi Salga radiyallahu ta'ala anhu. Za mu magana akan Malam Abdullahi Salga radiyallahu ta'ala anhu domin Shehu Abubakar Atiku ya shaƙu da shi sosai. Shi Malam Abdullahi Salgan nan a wane ga Shehu Mahamudu Salga. Haka ne aka kalla? Wane ga Shehu Mahamudu Salga? Ina tsammanin a maza dai shine autansu ga baki ɗaya. Ban san ko a mata akwai wanda take wato shine autansu ga baki ɗaya. To mahaifin ɗan uwansa wansa Malam Abdullahi Salga, tare da shi suka yi aikin haji a shekara ta 1951. To sai neman iliminsa. Shi Abubakar Atiku ya yi karatu a gurin malamai da dama, sannan ya amfana a gurin malamai da dama. Domin na ga waɗansu rubuce-rubuce da suka jero malamansa. Eh, wasu malamansa ne ya zauna a gabansu, ya buɗe littafi, ya yi karatu, sun koya masa karatu, amma waɗansu ya amfana da su ne. Idan mun zo lissafa su, insha Allah za mu faɗi waɗanda ya yi karatu a gabansu da kuma waɗanda ya amfana da su. Ya tafi da rayuwarsa ga baki ɗaya a cikin harkar ilimi. Ko dai ka same shi yana koyo, ko ka same shi yana koyarwa, ko ka same shi yana rubutu. Ba za ka same shi a zahirinsa a waje a mu'amalarsa da mutane face waɗannan abubuwan guda uku ba. Ko rubutu a ko karatu yake yi, ko rubutu yake yi, ko kuma koyarwa yake yi. Wannan gabaki ɗaya shi ne shugulinsa. To kamar yadda muka ambata, ya fara karatun Alƙur'ani a unguwar Dandali a makarantar Malam Ɗan Fanna. Har yanzu tana da makarantar, sunanta makarantar Malam Ɗan Fanna, saboda sunan gadarsa ake yi. Daga nan bayan da ya sauka ya waɗannan karatuttukan, sai kuma ya tafi gurin Shehu Muhammadu Salga. Shehu Muhammadu Salga radiyallahu ta'ala, mahaifin Shehu Malam Mudi Salga. Shehu Muhammadu Salgan nan, ita kalmar Salga wani gari ne a Ghana. To shi Shehu Muhammadu Salga a Ghana aka haife shi, amma ba a can ya rayu ba. Kuma shi ma kamar Shehu Atiku, an tafi da cikin sa ne aka haife shi a can a wannan gari da ake kira Salga, kuma aka dawo da shi ya zo ya ci gaba da karatu. Rayuwarsa gabaki ɗaya a cikin karatu ya tafiyar da ita. Idan kana maganar malamai a Kano waɗanda aka yi karatun addini da harshen Larabci da tasawuf a Kano gabaki ɗaya kaf, kai kama haɗe ka sai gabaki ɗaya arewacin Najeriya, to za ka yi maganar waɗannan malaman ne guda biyu ba mai da shi Shehu Muhammadu Salga da Shehu Malam Majiyawa. To saboda haka Shehu Atiku a gurinsa ya fara karatu. Wasu sun ce shi Malam Sama'ila Ɗan Fanna, mijin kakarsa, shi ya tura shi. Wasu kuma suka ce a'a, wansa.